الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa ma wannan dare, daren Lahadi, yinin Asabar, wanda yake yau 3 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 5, shekara ta 2024 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Musnad Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith Abu al-Husayn Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Da yau za mu tashi akan darasi na 173 a jerin darsan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma muna cikin Kitabus Salah, wanda shine wato na huɗu, kuma a ƙarƙashinsa Kitabul Masajid, da shine na biyar ga waɗanda suke raba shi daga Kitabus Salah, wato Kitabu Almasajid wa Mawadi'is Salah, wato littafin da yake bayani game da masallatayya da kuma guraren da ake sallah. Kuma muna cikin babi na 27 a jerin babukan Kitabu Almasajid, kuma shine babi na 80 a jerin babukan Kitabu Salah, kamar yadda Imamun Nawawi ya yi waɗannan babuka, ya masa tarjama da cewa babu ma yuqalu baina takbiratil ihrami wal qira'a, babin da ya zo don bayanin abin da ake faɗi tsakanin kabbaran harama da karatu a sallah. Na'am. 74 ba mu yi, to ni dai a rubutuna na 72 muka tsaya. Eh? 74 za mu tashi? Ok, mun yi 73. Ok, Malam Hamis ya yi guda ɗaya. To ina ya tsaya? Na?
Babu istihbabi itiyani salat.
Sai ya ƙarasa wannan babin kenan. To za mu tashi akan sabon babi. Na manta ashe bani da carry over. Saboda haka a darasi na 174, a sabon babi a ƙarƙashin Kitabul Masajid da Kitabus Sala, babi na 28 a jerin babukan Kitabul Masajid, wanda shine na 81 a jerin babukan Kitabu As-Salah. Imam Nawawi ya masa tarjama, wato babi da tarjamansa da cewa babu istihbabi itiyani salati bi waqarin wa sakinatin wan nahyi an itiyaniha sa'yan. To babin da ya zo don bayanin mustahabbancin mutum ya taho sallah a cikin nutsuwa, ko bi waqar wa sakina, nutsuwa wajen yanayin tafiyarsa da kuma kwanciyar hankali wajen Kallace-kallace, yadda yake jujjuyawa kallonsa da yadda yake motsa gabansa, ko akwai sakina, akwai nutsuwa, baya kallace-kallace yana tahowa sallah. Kuma waƙar yanayin yadda yake tafiyar, irin tafiyan ibadur rahmani ne, la yamshuna ala al-ardi haunan, ko ba takama, babu jiji da kai, da ka gan shi zaka ce wannan akwai nutsuwa tattare da shi. Yanayin maganganun da yake faɗa da kallace-kallacensa kuma akwai nutsuwa a ciki, da wayan sukan bambance waƙar da kuma sakina da wannan. Mutum ya taho a cikin nutsuwa. Da kuma wannahi, da hani, an itiyaniha sa'yan, mutum ya taho sallah yana mai gaggawa, sauri ko kuma gudu-gudu ko sassarfa. Wanda kun ga wannan ita ce musulunci. Kome za ka yi sai da aka faɗa maka yadda za ka yi shi. Sallan ma yadda za ka taho, an maka bayani yanayin da ake so in za ka taho, ka taho sallah. A hadisi na farko a wannan babi, wanda shine na 151 a jerin hadisan Kitabus Sala, shine kuma hadisi na 1358 a jerin hadisan Sahihu Muslim tun daga farko. Imam Muslim ya ce: qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba, Muhammad bin Abdullah bin Ibrahim, wa Amr ibn Muhammad an-Naqid, wa Zuhair bin Harb, قالوا حدثنا سفيان بن عيينة أنه قال عن الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن سعيد بن المسيب أنه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, lalle shi ya ce, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ha wa hawwala al-isnada, qala wa haddathani Muhammad bin Ja'far bin Ziyad qala akhbarana Ibrahim, يعني ابن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف، أنه قال للزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنهما قالا عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, annahu qal, lalle shi ya ce, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ha wa hawwala al-isnad, qala wa haddathani Harmala ibn Yahya at-Tujibi, wal lafdhu lahu. Wannan lafazin da za a kawo cikin malamin da Imamu Muslim ya ji wannan hadisin, to wannan lafazin Harmala ne zai kawo mana. Da wannan ita ce amana ilmiya, amana wajen faɗan magana. Ka ji magana a wajen mutane daban-daban, lokacin da kai zaka hakaito maganar, sai ka jingina ta ga wanda nassin ka ji nasa maganar za ka yi amfani da shi. Ka ce wannan nassin na wane ne, amma na ji daga wane da wane da wane, amma wannan lafazin da zan yi amfani da shi na wane. Wannan ita ce ake kira amana ilmiya, amana wajen jingina magana zuwa ga wanda ya faɗi magana. Ko kar ka yi haɗaɗakun ka ce na ji daga wane da wane da wane sun ce, ya je kai ƙaranka ya ce ina na faɗa. Ce eh, na ji, amma wannan lafazin da ka ji ba naka na ɗauko ba, na wane na ɗauko na yi amfani da shi. Saboda ka Imamu Muslim yakan yi wannan, ya ce wannan lafazin da zan kawo na Harmala ne. Kenan zai iya yiwuwa akwai bambance-bambance, shi yasa ya nassa akan wane ne zai kawo maganarsa. Yake cewa wannan lafazin na Harmala ibn Yahya at-Tujibi ne.
قال أخبرنا ابن وهب، عبد الله بن وهب المصري، قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنه قال أن أبا هريرة رضي الله عنه قال، lallai Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, إذا أقيمت الصلاة، idan aka tada sallah, iqama tada sallah ko, فلا تأتوها تسعون, kada ku taho sallah kuna masu gaggawa, gudu ko da sauri-sauri. As-sa'yu a nan yana nufin gaggawa, amma as-sa'yu yakan zo yana nufin aiki. Da Allah ya ce, يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا. Ku tafi ba ana nufin ku yi gaggawa ba. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، أي إلا ما عمل. Saboda haka as-sa'yu, shi yasa Larabci yare ne mawadaci. Ba ka ɗaukan fassara ɗaya ka ce shi ka riƙe ko da yaushe za ka sauke shi akan kalma. A'a, jumla ita take fayyace ma'ana. Yadda jerin yadda magana ya taho shine zai ba da fahimta. Saboda haka nan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan aka tada sallah kar ku taho kuna masu gaggawa. As-sa'yu wato kana gaggawa ko kana gudu. Kuma ya ce uqimat, dama in ka ji iqama a nan ne za ka yi gaggawa don ka riski me? Dama abin da zai sa ka yi gaggawa shine ka yi me? Ka riski ladan jam'i ko ka riski sallar. Akwai bambanci tsakanin riskan jam'i da riskan sallah. Mun yi wannan bayanin a baya. Haka ne? Me bambancin riskan jam'i da riskan sallah? Akwai bambanci. Za ka iya riskan jam'i baka riski sallah ba. Ma'ana za ka samu ladan jam'i da aka faɗa. Na ce hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da ya zo hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Ubay ibn Ka'ab, cewa sallan mutum a cikin jam'i ya fi sallarsa shi kaɗai so 25. Ya zo a wata riwaya so 27. To wannan ninki ɗin da ake bayarwa kakan iya riskansa baka riski sallah ba. Saboda riskan sallah sai ka riski ruku'i. Ko? Shine ka riski sallah. To amma ya bayanin yake? Yaya za a ce na riski jam'i amma ban riski sallah ba? To dalilin mu a nan shi jam'i tun daga katahowanka daga gida ka riski jam'i. Hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk mutumin da ya alwala daga gidansa ya fito, ba abin da ya fito da shi sai dai ya zo masallaci ya riski sallah. To in ya taho ya tarar an idar da sallah, za a ba shi ladan jam'i da ladan duk wanda suka halarci sallah. Ya koma gida ya yi sallarsa, ya samu ladan jam'i. Kaga bai riski me? Sallan jam'i ba. Saboda haka idan har cewa abin da kake buƙata ka riski sallah, ka riski jam'i, to tun daga fitowarka wannan gaggawar taka bai da amfani. Saboda za ka samu ladan jam'i in ma ka zo. Shi yasa annabin Allah ya faɗi wannan magana, abin da ke tabbatar da abin da nake faɗi zai fito mana a cikin hadisan da za su zo yanzu. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Saboda kun riga kun samu ladan jam'i. Sai dai me?
Kenan wannan ya nuna in yi sake kar na taho da wuri? A'a, ka yi sake a wani gefen. Saboda me? Ka riski kabbaran harama tare da liman, shi kansa wani lada ne mai zaman kansa, wanda ya tabbata a Sunan Tirmidhi, hadisin Anas bin Malik, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya riski kabbaran harama tare da liman tsawon kwana 40 bai taɓa wuce shi ba, Allah sai ya amintar da shi daga munafunci, ya amintar da shi daga wuta. Wuta ba za ta ƙone shi ba. A ce kwana 40 baka rasa kabbaran harama tare da liman ba, ƙari akan kuma abin da ya shafi sahun farko. Law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa yastahimu lastahamu. Da a ce mutane sun san ladan da ake samu a sahun farko da kiran sallah, sa'an nan ba su samu daman haka ba sai an yi ƙuri'a su samu, da sun yadda su fito takara don neman takaran samun sahun farko. Kaga duk wannan ya wuce maka. Hakan nan cewa amin tare da liman, saboda man wafaqa ta'minahu ta'minal mala'ikati fis sama' ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga duk waɗannan waɗansu ƙare-ƙare ne. Hakan nan hadisin Ubay ibn Ka'ab, ai sallan jam'i yana farawa ne daga mutum biyu. In ku biyu kun samu ladan jam'i, amma duk lokacin da yawan ku ya ƙaru, ladan ku yakan ninku adadin waɗanda suka halarci sallah. Kun fahimci wannan maganar? Saboda haka idan ku 10 ne, ladan ku ba daidai yake da mutum tara ba. In ku 100 ne, ladan ku ba daidai yake da mutum nawa. Kun samu asalin ladan jam'i, amma wannan ninki da ake samu ba ku same shi ba. Ana fahimtar wannan? Saboda haka kenan akwai mutum zai iya riskan ladan jam'i bai riski sallah ba. Waɗansu abubuwa kuma da yawa sun wuce shi bai same su ba. Saboda haka wannan baya nuni cewa ka yi sake wajen tahowa masallaci. To amma idan ka makara kuma, kar ka yi gaggawa ka yi ta gudu gaba ɗaya ka zo kana me? Kana numfashi babu nutsuwa tattare da kai. Wanda annabin Allah ya hana wannan kamar yadda ya zo a nan cewa idan aka tada sallah, ku taho kuna masu nutsuwa da kwanciyar hankali, kada ku zo wa sallah kuna masu gaggawa da gudu. Wa'tuha, ku zo wa sallan tamshuna, kuna masu tafiya, ba da gaggawa ba. Wa alaikumus sakina, a tattare da ku akwai nutsuwa. Fama adraktum, abin da kuka riska, ma adraktum, duk abin da kuka riska, wanda wannan dalili ne cewa idan ka shigo kar ka jira cewa ana tahiya ko sallama za a yi, baka da dalili. Da zaran ka shigo ka shiga kawai, ka jona, sujada ake, tahiya ake yi, kai dai fama adraktum fasallu. Baka da hujjan cewa to bari mu jira, wataƙila wannan tahiyan sallama za su yi. A'a, annabin Allah ce fama, kome kashin abin da kuka riska tare da liman, fasallu, ku shiga tare da shi. Wa ma fatakum, abin da ya wuce muku, ya tsere maku, fa atimmu, ku cika shi. Wanda za mu yi bayani akan wannan gaba idan muka kammala kawo hadisan da suke bayani akan wannan. Ana fahimta? قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني وابن حجر علي بن حجر أنهم قالوا عن إسماعيل بن جعفر قال ابن أيوب حدثنا إسماعيل قال أخبرنا العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب أنه قال عن أبيه عبد الرحمن بن يعقوب أنه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, annahu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, lallai ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza thuwiba lis-salati, idan aka tada sallah, thuwiba bi ma'ana uqimat, Li'anna at-tathwibu, kamar yadda ya zo a wata riwaya ta Abu Huraira a wajen falalan kiran sallah da ta da iqama, cewa idan an kira sallah shedan guduwa yake yi ya tafi. Idan aka kammala kiran sallah sai ya dawo. Hatta idza thuwiba bis salah, idan aka sake tada iqama sai ya juya ya gudu sai an kammala tada iqama. Ko? Saboda haka a athawb ko kuma at-tathwib shine dawowa akan abu. Ja'alna al-baita mathabatan lin-nas wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ai guri ne da mutane suke tafiya suna dawowa. Ko duk lokacin da aka tafi za a dawo. Ko? To idan aka tada sallah, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza thuwiba lis-salati, idan aka tada sallah fala ta'tuha, kada ku zo wa sallar wa antum tas'auna, alhali kuna masu gaggawa da gudu. Wa'tuha, ku taho sallar, wa alaikumus sakina, tattare da ku akwai nutsuwa. Fama adraktum, abin da kuka riska, fasallu, ku shiga tare da liman. Wa ma fatakum, abin da ya tsere maku, fa atimmu, ku ciko shi. Fa inna ahadakum, to ga wata wato wani ƙarin bayani da zai sa ba za ka yi gaggawa ba, wanda ya shiga cikin bayanin da na gabatar, cewa fa inna ahadakum, saboda lallai ɗayanku, idza kana ya'midu ila salati, idan yana nufin zuwa sallah, fa huwa fi salatin, to ya ɗauka cewa yana cikin sallan ne. Ko shi yasa hadisin a Ka'ab da ya zo cikin Sunan na Abi Dawud, ko hadisin Abi Kabsha, cewa idan za ku taho sallah kada mutum ya sarkaɓe hannunsa, saboda ɗayanku lokacin da yake tahowa sallah yana cikin sallan ne. Ana fahimta? Saboda haka kenan idan kana nufin zuwa sallah, to kamar kana cikin sallan ne, daga nan ka samu ladan sallah. Yasa wannan da za a tare ka a hanya a ce wane ina za ka je, me za ka ce? Sallah. Wace sallah? Ka san sallar da za ka je. To daga in ka zo ba sai ka ce nawaitu salati dhuhri arba'an fardan arba'an ne ko me makaratu Allahu iqtida'an bil imami. A sai an faɗi raka'an ma arba'an ko ada'an ma, ba qada'an ba. To kaji wani dogon karatu. Saboda ka an ce maka tun daga fitowanka, in dai da gaske sallan zaka je, kai ka sani. Sai yasa ake cewa in sallan azahar ne ka zo kabbara, sallan la'asar ta kibdo maka, to sallan azahar din sai dai in ramako ne, ana son ta'ayini. Ana fahimta? Saboda haka a nan yake cewa fa inna ahadakum, lallai ɗayanku, idan kana ya'midu ila salati fa huwa fi salah, idan ɗayanku yana nufin zuwa sallah, to ya san cewa tun daga fitowansa inda ya fito, to yana cikin sallah ɗin. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال حدثنا معمر بن راشد الأزدي أنه قال همام بن منبه أنه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة. Wannan sahifa ce sahifan Hammam, ya ce wannan yana daga cikin abin da Abu Huraira muka ji daga Abu Huraira na hadisi, annahu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi. Hadisai ne masu yawa, to amma uslubin Imam Muslim haka yake zuwa da shi idan ya ɗauko hadisi daga cikin wannan sahifa din. Fa zakara ahaditha minha, ya ambaci hadisai daga cikin hadisan da ya ambata cikin wannan sahifar. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce, idza nudiya bis salati, idan aka yi kiran sallah, fa'atuha wa antum tamshun. Nudiya a nan zai iya yiwuwa abin nufi wato ta da iqama.
Ko shi ma nudiya ne, wadda shi ma kira ne cikin kiran sallah, saboda wani lokaci akan haɗa su a ba su suna ɗaya. Baina kulli adhanaini salah, tsakanin kiran sallah guda biyu akwai me? Akwai sallah. Waɗannan kiran sallah guda biyu ana nufin kiran sallah da iqama. Saboda haka nan nudiya, dalilin da ya sa muka fassara shi da iqama saboda dalilan da suka gabata, hadisan da suka gabata. Saboda haka idan aka tada sallah, fa'tuha, ku zo wa sallar, wa antum tamshuna, alhali kuna tafiya a cikin nutsuwa, wa alaikumus sakina, wato kuna tattare da ku akwai nutsuwa. Fama adraktum, abin da kuka riska na sallah, fasallu, ku sallaci abin da kuka riska, ku shiga tare da liman. Wa ma fatakum, abin da ya tsere maku, fa atimmu, ku ciko shi, ku kawo shi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال حدثنا الفضيل يعني ابن عياض أنه قال هشام بن حسان حا وحول الإسناد قال وحدثني زهير بن حرب واللفظ له قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علية قال حدثنا هشام بن حسان. Dama in kaga Hishamu, malamin san ya kasance Muhammad bin Sirin ko Al-Hasan al-Basri, qawlan wahidan Hisham bin Hassan ne. Akwai Hisham bin Urwa, shi in ya ce an abihi. In Hisham ya zo an Qatada kuma, Hisham bin wa? Bin Abi Abdullahi Dastawa'i ne, ko Hisham an Yahya bin Abi Kathir, Hisham bin Abi Abdullahi Dastawa'i ne. Akwai Hisham da yake zuwa ba a wannan tabaka ba, idan isnadin ya kasance isnadi ne Yamani, to Hisham bin Yahya ne, yakan zo a malamin Imam al-Bukhari. Na'am. Wannan Hisham bin Hassan idan daga Muhammad bin Sirin ne ko Hassan al-Basri, Hisham bin Hassan yakan ruwaito daga gare su. Annahu qala Muhammad bin Sirin annahu qala Nabi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza thuwiba bis salati, idan aka tada iqama, fala yas'a ilaiha ahadukum, kada ɗayanku ya taho sallan yana mai gaggawa, walakin sai dai abin da ya kamace shi, liyamshi, ya zo yana mai tafiya, wa alaihi sakina, alhali yana cikin nutsuwa, walwaqar, da kwanciyar hankali, gabansa da kallonsa kominsa akwai nutsuwa tattare da shi. Sallama adrakta, sallima adrakta, ka sallaci abin da ka riska, waqdi ma sabaqaka, karama abin da ya wuce maka. To kun ga a nan an yi amfani da me? Waqdi. Can kuma me? Fama fatakum fa'atimmu. To shin za mu ba shi fassara shi ma fassaran fa'atimmu, tunda mafi yawan riwayat sun zo da fa'atimmu ta inda babu cin karo tsakanin fa'atimmu da faqdu, ko kuma a'a, kowanne zai ɗauki fassaransa? Mu ɗauko fa'atimmu mu ba shi fassaran faqdu, bi ma'ana fa'atimmu, kurama abin da ya wuce muku, abin da kuka riska a daidai inda kuka riska haka yake a sallan ku tare da liman, daidai sallan liman. In a raka'a na biyu kuka riski liman, kuma kuna raka'a na biyu kenan. Wani raka'a ne ba ku samu ba a sallar ku? Raka'a ta farko. To bari mu zo mu yi filla filla in muka gama. Ku riƙe wannan riwayar. Kun ga a wannan riwayar ta zo waqdi ma sabaqaka, ko karama abin da ya tsere maka, ya rigaye ka. قال وحدثنا إسحاق بن منصور الكوسج قال أخبرنا محمد بن المبارك السوري قال حدثنا معاوية بن سلام أنه قال يحيى بن أبي كثير قال أخبرني عبد الله بن أبي قتادة أنه قال أن أباه أخبر أبا قتادة shine wa? Nufai bin al-Harith ko Aba Qatada. Lalle shi ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, ƙala ya ce, bainama nahnu nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin muna sallah tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fa sami'a jalabata, sai ya ji taku da motsi da hayaniya na masu tahowa sallah, wanda kenan wannan jalaba ya saba wa abin da ake cewa waqar was sakina, magana da kuma me haraka na takun gaggawa. Ko faƙala, sai annabin Allah ya ce, ma sha'anukum. Wannan ba yana nufin a lokacin da ya ji ne yi maganar ba. Ka san akwai abin da aka shafe a nan gurin. Kenan bayan idar da sallah, su ma sun idar da sallan, sai annabin Allah yake tambayan su, me ya same ku ne? Wannan gaggawar da kuka yi na me? Kaga wannan yana da kyau ka ba mutum uzuri. Ba da mutum ya yi abu ka haushi da faɗa ba tukunna. Ka ba shi dama ya maka bayani, watakila yana da wani dalilinsa. Shi yasa annabin Allah ce, ma sha'anukum, me ya same ku ne? Gaggawan me kuka yi haka? Wanda hadisin da ya tabbata Sahih al-Bukhari, Imam Muslim bai fitar da shi ba. Hadisin Abi Bakrata. Wannan Abu Qatada shine Al-Harith bin Rabi'i, wancan kuma Nufai bin Al-Harith shine Abu Bakrata. Abu Qatada Al-Harith bin Rabi'i sunansa. Nufai bin Al-Harith Abu Bakrata ne. Wannan hadisin sa ya zo ne a Sahihul Bukhari, babu shi a Sahih Muslim. Ya zo sallah, ya riski an riga an yi, ya taho da gaggawa, ya tarar an yi ruku'i daga bayan sahu, yayi me? Yayi kabbara, yayi ruku'i, ya ƙarasa ya shiga sahu. Da aka idar da sallah, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ya tambaye shi kenan, me yasa kai haka? Sai ce, zadakallahu hirsan, Allah ya ƙara maka sha'awa da kwaɗayin son lada, son aikin alkhairi da gaggawa wajen riskan alkhairi. Amma wala ta'ud, wannan kalman an yi saɓani, wala ta'du ne ko wala ta'dud ko wala ta'ud, duk kowanne yana ɗaukan ma'ana. Ya ce Allah ya ƙara maka sha'awa da son alkhairi, amma kar ka saki. La ta'ud ko kuma la ta'du, kada ka taho da gaggawa. Al'adu shine ne ya'du, a gaggawa, kada ka zo kana mai gaggawa. Wala ta, wato kada ka yi la'akari da wannan raka'a, ka jefar da ita. La ta'dud biha, da kada ka ɗauki wannan raka'ar ka same ta, ka jefar da ita. Ba ta cikin abin da ka riska tun da ka yi ruku'i a bayan sahu. Kuma la salata lil munfaridi khalfa saffi, babu sallah, wanda wannan abu ne mai haɗari, mafi yawa mukan yi shi. Mutum zai shigo, wanda a Sheikh Abdulsalam, Ustazu Dr. Abdulsalam Ashuwair ya faɗi wannan, na ga dai ya ɗan dai tsananta na maganan da ya faɗa cewa duk mutumin da ya shiga sallah, ko da zai ne akwai guri, alhali akwai guri ya shiga, ko kuma shi yana tafiya ma kwata-kwata, in dai babu wanda za ka yi sahu da shi ko baka samu guri ba, kar ka shiga. Ya ce inda za ka yi kabbara ka ci gaba da sallah, to kai baka da wannan sallar gaba ɗayanta, ko da wani zai zo ya riske ka daga baya ya jona ka ku ci gaba. Ya ce wannan sallan baka da ita. Kun fahimci wannan maganar? Ka zo sahu ya cika, Babu wani kuma sai ka shiga kai kabbara da wannan ma'qul ko wanda mun yi bayani akan wannan mas'alan a baya, wanda mun yi magana akan sahu da abin da ya shafi sahu. Amma shi yana cewa tunda annabin Allah ya ce babu sallah ga mutum guda a bayan sahu, ya ce matuƙar ka shiga ai sallar ka ta kullu da kabbaran harama. To in wani ya zo ya jona ka kuka zama ku biyu ko ku uku kuka zama kun samu sahu, to kai baka da sallah, saboda ka shige ta alhali baka da ita. Kun fahimci wannan magana? To sai a yi taka tsantsan kuma.
Mutum ya jira kenan sai wani.
Eh, sai ya jira. A ina muke?
Muna magana.
Okay.
Ne la ta'adu.
Yawwa, wancan hadisin Abu Bakrata wanda muka ce Imam Al-Bukhari ya kaɗaitu da shi, a shi ma anan ya taho da gaggawa, wanda da shi aka fassara wannan maganar da annabin Allah ya ji. Shine annabin Allah bayan an idar da sallah ne yake tambayan Ababakrata me yasa kai haka. To wannan ma akwai abin da aka shafe a nan da annabin Allah ya ce ma sha'anukum, ai ba a cikin sallan ne annabin Allah ya juya ya ce masu ma sha'anukum ba, sai da aka idar da sallah sannan annabin Allah ya masa magana, kamar inda ya wuce mana hadisin Muawiya bin al-Hakam as-Sulami wanda yayi magana a cikin sallah. Ba a lokacin ne annabin Allah ya tambaye shi ko ya masa wa'azi ya karantar da shi ba, sai da aka idar annabin Allah ya kira shi gefe ya tambaye shi me yasa yayi haka. Wanda wannan kamar yadda muka faɗa yana da cikin uslubi na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ba wa mutum dama na uzurin da yake da shi da yasa yayi abu kaza. Ana fahimta? Saboda ka annabin Allah bai musu hukunci ba sai da ya tambaye su ma sha'anukum, ko kuna da wani ilimi ne, ko kuna da wani dalili, ko kuna da wata hujja. Wanda kenan addini ana gina shi ne akan dalili. Ana fahimta? Me yasa kai kaza? Kuma duk son ladanka idan ya wuce, kun ga dai gaggawa zuwa ga alkhairi ne, ba ga sabon Allah suka yi ba, amma kuma bid'a ce, saboda ba addini bane. Duk yanda kake kallon abu kai a mizanin ka cewa shine daidai, wallahi annaban Allah bai yi ba, to wallahi ka san cewa ba daidai bane, duk kyawunsa kuwa. Ko zahiruhu ne fihi rahmatu wa batinuhu, to shine irin aljannan dujjal ne. To za aljannan dujjal ko kana ganin sa aljanna ne a fili, annabin Allah ya ce in ka fada wuta za ka fada. Wutansa da yake ce wuta kuma aljanna ne a baya, in ka fada wutar sai aljanna. To duk wani abu saboda Allah ka daina, wato abin da ke damun mu mafi yawa muke rikici da tada jijiyan wuya, son zuciya. Wallahi duk lokacin da muka cire son zuciya muka ce gaskiya muke so, wallahi ba za mu yi rikici ba. Ka yi hukunci da atifa, kawai tausayi. Allah ya hana tausayi a wajen hukunci. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi. A ce mutum yayi barna, da ko jiya an yi waɗansu tambayoyi akan ɗaliban jami'a, mutum yana 400 level, ka kama shi yayi malpractice, yayi satan amsa, sai a an ga gamawa zai yi fa, ya zo shekaran ƙarshe, ka ɗaga masa kafa, wallahi baka taimake shi ba, ka cutar da sauran ƴan uwansa. Kar ku ce ina da tsanani, kila dama akan haka yake, yanzu ne Allah ya tona masa asiri. Saboda haka akwai abin da mafi yawa atifa idan ta shiga sai ta lalata abu. Istihsan al-aqli, ka suranta cewa abu kaza mummuna ne, abu kaza mai kyau ne, amma iya tunanin kai. To rushe-rushen da aka yi na hadisai daga cikin uslubin su irin su Abdul Jabbar Da mustashriqun, orientalist, da dukka sun gina shi ne a irin wannan tunani. Babu wata ƙa'ida ta ilimi, kawai za a zauna ne a tsara magana a ce ai irin wannan bai kamata a ce an jingina shi ga annabin Allah ko a jingina shi ga addini ba. Daga nan kuma sai a rusa addini, a rusa Bukhari da Muslim da irin wannan istihsanatul aqliyya. So annabin Allah a nan ya ce ma sha'anukum, me yasa kuka yi haka? Qalu, suka ce ista'jalna ila salah, ai gaggawa muka yi don mu zo mu riski sallah. Alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Abu ne mai kyau ko ba abu ne mai kyau ba? Ba fa zama suke ba su zo sallan ba. Sallan ma da suka tashi zuwa gaggawa suka yi suka zo sallan. Ai sai ka dan masu tukuici ma, ce kai kun kyauta, ga waɗansu can sallan ma ba sa zuwa. Amma addini ne abin, tsari ne na addini, ba tsari ne irin naka yadda kai kake gani ba. Me annabin Allah ya ce musu? Qala fala taf'alu, ce to kar ku sake irin wannan, ba haka addini ya ce ba. Fala taf'alu idza ataytumus salata, in matuƙar fa sallah za ku taho, to bari ku ji yadda ake yi. Fa alaikumus sakina, ku taho a natse. Kenan gaggawa, du mai gaggawa bai da nutsuwa, gaggawa baya tare da nutsuwa. Inda ake son gaggawa shine wajen aikin alkhairi. Kuma aikin alkhairi ana son gaggawa, to amma gaggawar kar ta zamana ta saba wa yadda shari'a ta tsara a yi gaggawa. Ana fahimtar wannan? Saboda haka dole ka bi tsarin da shari'a ta tsara ka yi gaggawan a ciki. Saboda haka a nan ga tsarin yadda ake tahowa sallah. Shine gaggawa a sallah, ka taho tun kiran sallah kafin ta da iqama ka taho. Shine abin da ake so, sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat lil muttaqin. Ko saboda haka ya ce kar ku yi haka. Idan ataytumus salah, idan kun taho sallah, fa alaikumus sakina, ku taho cikin nutsuwa. Fama adraktum, duk abin da kuka riska, fa sallu, ku shiga tare da liman ku yi sallah. Wa ma sabaqakum, abin da ya wuce maku, fa atimmu, ku ciko shi. قال وحدثنا بكر بن أبي شيبة قال حدثنا معاوية بن هشام قال حدثنا شيبان بن الفروخ بهذا الإسناد. To a nan muka ga ƙarshen waɗannan hadisai. Saura bayani akan fa'atimmu faqdu. La shakka malamai sun kasu kashi uku akan maganan masbuki. Masbuki shine wanda aka rigaye shi da wani abu na sallah. Ɓangare na farko sun tafi akan cewa fa'atimmu, cewa duk abin da masbuki ya riska shine farkon sallansa. Shi abin da ya riska a karan kansa shine farkon sallarsa, ba zai yi la'akari da inda liman yake ba. Kenan idan a sallan magariba ya riski raka'a ta ƙarshe, raka'a nawa ya tsere masa? Raka'a biyu. Yaya ake karatu a cikin raka'o'in? A bayyane. Shi kuma wanda ya riska tare da liman, Fatiha ce a sirrance. To a nan a waɗannan kashin farko sun ce to wannan raka'ar ita ce ta farkonsa. Kenan shi a wajensa ya riski raka'a ce ta karatu a bayyane tare da sura. Amma saboda abin da yake na rungumin da aka yi masa tare da liman yake.
Akwai abin da ake ɗauke wa mutum idan yana tare da liman wanda ba za a ɗauke masa ba in shi kaɗai ne. Ana fahimtar wannan?
Na'am.
Saboda haka kenan idan ya tashi me zai yi? Ya zai kawo sauran raka'o'in da suka tsere masa? Fatiha da sura guda biyu suka wuce masa. To kenan tunda mun ɗauki raka'an da ya riska ta ƙarshe tare da liman ita ce ta farkonsa, kenan saura masa raka'a nawa? Guda biyu. Ya yanayinsu yake?
Ɗaya a bayyane, ɗaya.
Ɗaya Fatiha da sura a bayyane, ɗaya kuma a ɓoye, a sirrance. Ko? Kenan in ya tashi sai ya yi raka'a ɗaya a bayyane da sura, ya zauna ya yi tahiya. Sai ya tashi ya kawo raka'a me? Raka'a ɗaya a sirrance, ya zauna ya yi tahiya, ya yi sallama. Kaga me yayi? Ya ciko me? Ciko yayi na sallah. Kun fahimci wannan surar? Mafi yawa wannan shine fahimtansu. Haka ne? Akan wannan kuke. Haka in sallan isha'i ne, ya riski raka'a ɗaya ta ƙarshe tare da liman, amma ita ce ta farkonsa, in ya tashi ya zai rama?
Zai bayyana guda ɗaya.
Zai bayyana guda ɗaya, Fatiha da sura, ya zauna ya yi tahiya.
Na'am. Sauran kuma sai
Sai ya tashi ya kawo nawa?
Biyu a sirrance.
Biyu a sirrance, Fatiha, Fatiha a sirrance, ya zauna ya tahiya, ya sallama. Ya yi me? Ya yi ciko. To wannan akwai wanda suka fassara waɗannan hadisai a haka, wanda riwayan fa'atimmu take ƙarfafa wannan fahimtar. Amma riwayan waqdi, wanda wannan fahimta na biyu, za mu zo mu ga su waɗanda suka tafi fa'atimmu wani fassara suka ba wa waqdu. Suka ce waqdu babu saɓani tsakanin fa'atimmu da waqdu, saboda waqdu yakan zo da cewa cika abu, kamar yadda Allah yake cewa fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. A batun sallan juma'a an ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce fa idza qudiyatis salah. Me qudiya? Idan aka rama sallah. Me qudiya? Ai atamma salah, idan an cika an kammala sallah kenan. Alqada bi ma'ana al-itmam. Saboda qada, wannan kalma takan ɗauki ma'anoni guda 15. Ina ji na taɓa ce maku ku kawo mani su? To ku je ku kawo man su. In gaya maku satan amsa inda za ku same su. Ku je a tafsirin wannan ayan wa qada rabbuka.
Allah ta'budu illa iyyahu.
Eh.
Suratul Isra'i.
Ku je gurin, amma wani littafi? Ku je ku nemo. In na ba ku komai ba za ku yi aiki ba, amma ka buga nan, ka buga nan, za ka je ka samu wata fa'idan da ban faɗa maka ita ba. Nan gaba sai idan ka ji wani malami ya faɗi wata magana, za ka ce ai na taɓa karo da ita a wannan littafin. To shine fa'idan bincike. Wani malamin mu, Allah ya ƙara masa albarka a rayuwarsa, al-ustazu Dr. Badrul Ammash, ya kasance yana karantar da mu, yana haɗa mu da ayyuka. To za ka je ka yi ta bugawa, sai ka ga ka ci karo da matsaloli masu matuƙar muhimmanci a rayuwanka wanda da an barka ba za ka je ka gansu ba, ba za ka yi wannan binciken ba. Wanda wannan shine takwinu talibal ilmi, da haka ake samar da ɗalibin ilimi. To ku je ku duba. Saboda ka su sun tafi akan cewa da qada da itmam duk abu ɗaya ne. To sai magana ta biyu, akwai wanda suka tafi akan qada, suka fassara qada bi ma'ana kurama. Kenan su a gurinsu idan ka samu raka'an ƙarshe ta sallan magariba, raka'a nawa suka tsere maka?
Raka'a biyu ko a bayyane. To suka ce sai ka rama su. Kenan in ka tashi ya za ka yi? A bayyane za ka yi, ya ake yi? Biyun a jere ka zauna ka yi tayya ko raba su za ka yi? A jere, haka Malikiya ta ce. Don Allah a Malikiya, wanda suka sha Malikiya. Aha. Aha. A bayyane, a zauna a yi ta yayi sallama. To. Saboda Malikiya ba wannan shine abin da fahimtar ta ba. Shi yasa ta zo ta raba su. Zan zo in kawo muku yadda Malikiya suke fassara irin wannan. Su ba wai kaza suka tafi akai kai tsaye ba. Wannan fahimtan Hanabila ne. Su kuma Hanabila suka ce ramawa za ka yi, amma yadda suka tsere maka haka za ka rama su. Tunda Fatiha da sura, Fatiha da sura ne ya tsere maka, in ka tashi a jere za ka kawo su. Fatiha da sura, Fatiha da sura a bayyane, ka zauna kai ta iya kai sallama. Wannan shine ra'ayi na biyu. Ra'ayi na uku shine abin da Malikiya suka kawo wata ƙa'ida. Alqada'u fil aqwali wal itmamu fil a'mali. Wannan ita ce ƙa'idan Malikiya. Me suke nufi? Suka ce duka biyun za su yi amfani da su. Suka ce abin da ya tsere maka na magana shine na karatu, ka rama shi. Amma aikin sallan cikawa za ka yi. Kun fahimci wannan maganar? Abin da ya tsere na karatu, ka rama shi. Amma a aikace cika aikin za ka yi. Ta yaya? Suka ce, idan raka'a biyu ɗin nan da suka tsere maka, cikawa za ka yi a aikace. A aikace kenan za ka kawo raka'a ɗaya Fatiha da sura, raka'a ɗaya Fatiha ko? Shine a aikace. Suka ce to, amma karatu da ya tsere maka za ka kawo shi. Shine suka ce kenan ai bayyane da sura sun kuɓuce maka. Kenan shine idan ka tashi ka yi raka'a ɗaya a bayyane da sura, ka zauna ka yi tahiya. In ka tashi ka yi raka'a ɗaya a bayyane da sura a wajen karatu, amma a aikace a surar cikawa kake. Allah ya sa surar ta fito. Za ta fi fito maku a sallan ɓoye ne. Misali a zahar, ka rasa raka'a uku. Suka ce in ka tashi za ka yi raka'a ɗaya ga masu cikawa ko? Dama raka'a ɗaya za ka yi ka zauna ka ya sai ka tashi ka yi biyu, Fatiha kaɗai. To suka ce a'a, za ka yi raka'a ɗayan da sura ka zauna ka yi tahiya. Sai ka tashi ka yi raka'a ɗaya Fatiha da sura saboda karatun da ya tsere maka. Amma a aikace cikawa kake yi. Fatiha da suran ka rama ne, amma aikace kana surantawa cewa ita ce raka'a ka ta uku a sallanka asali. Sai ka kawo raka'a ka ta ƙarshe Fatiha kaɗai. Shi yasa suka kacancale sallan. Amma inda a ce suna tafiya irin Hanabila, in Hanabila ne, raka'a uku ya tsere maka na azahar, suka ce in ka tashi zaka yi raka'a ɗaya Fatiha da sura ka zauna ka yi tahiya. In ka tashi raka'an da zaka kawo Fatiha, Fatiha ne, abin nan kai. Su suka ce in ka tashi zaka yi Fatiha da sura, Fatiha da sura ka zauna ka yi tahiya. Sai ka tashi ka yi Fatiha kaɗai ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. Wannan su ne wanda suka tafi akan alqada sirfan. Amma Malikiya wata ƙa'ida suka shigo da ita. Suka kama nan, suka kama nan, sai suka haɗa guda biyu. Shi yasa suka kawo ƙa'idan, ku riƙe ta ga ɗaliban ilimi.
Alqada'u fil aqwali wal itmamu fil af'ali. Kun fahimci wannan ka'idar? Kun fahimce ta? Don Allah ya kai mu darasi, kafin mu ci gaba sai kun mun bayanin ta. Saboda haka wannan shine a taƙaice akan wannan babi. Lura da cewa lokaci ya cin mana, nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.